العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don karanta littafin Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar yadda muka saba, muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon koyi da ayyukan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana ƙaunarsa. Allah ya ƙara mana biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayi da za su tashi tare da shi gobe kiyama. Allah ya mana gyaɗar dogo, saman ta ‘ya'ya, ƙasan ta ‘ya'ya, tsakiyar ta ‘ya'ya. Ya sa mu a cikin bayin da za su samu albarkar shan ruwansa na Alkawthara. Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Idan zan tuna, yau za mu tashi akan darasi na 16 ne a wannan littafi na Shama'ilun Nabi. Yau muna 21 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1439. Darasi na ƙarshe da muka tsaya a nan, idan zan tuna daidai, mun tsaya 16 ne ga watan Sha'aban, shekara ta 1438. Idan muka yi lissafi, dukkan Ramadan an yi tafsiri, wannan is understandable ko? A Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, Al-Muharram, Safar ba a samu ikon yin karatu ba. Wajen wata 5 muka yi wannan darasi bai ci gaba ba. Ina mai farawa da ba wa 'yan uwa haƙuri akan haka. Bisa ga gaskiya, ɗabi'a ta, in ba tafiya ta zama ta dole ko wani uzuri ba, idan ina darasi ban cika yankewa ba, sai dai idan na samu kaina a cikin halin da ya fi ƙarfi na ko kuma ba ni da zafi. A jinkirin nan, bil hakika, babban abin da ya kawo shi, bayan Ramadana da 'yan kwanaki kaɗan ina shirin dawowa darasi, Allah ta'ala ya jarabi mahaifiyata da rashin lafiya, kuma ta kwanta a Gombe kwana akalla 46. Kusan na ɗauki tsawon lokaci duk weekend zan tafi Gombe na duba jikinta, sai dai idan weekend ɗin ya kama ba na ƙasa. Har Allah ta'ala ya kaddara muka dawo da ita Abuja nan wurin ta yi kwana 45. Duka duka dai kusan kwana 91 ko abin da ya kama da haka, wanda da ƙarshe Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarta. Allah ta'ala ya gafarta mata, Allah ta'ala ya ji kanta, Allah ya sa abin da ta tara a can ya fi abin da ta bari a nan. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya haramta mana rayuwa da su a gidan aljanna.
Amin.
Allah ta'ala, kada ka haramta mana rayuwa da zuwa gidan aljanna. Allah ta'ala, kada ka haramta mana rayuwa da zuwa gidan aljanna. Allah ka ƙara hada fuskokin mu gobe kiyama. Yau za mu tashi akan darasi na 16 insha Allah ta'ala. A wannan wata na Rabiul Awwal, hijira shekara 1439, Allah ta'ala ya mana jagoranci. A mun kammala babi na biyar idan zan tuna daidai, za mu tashi akan babi na shida insha Allah ta'ala. A babi na biyar da muka yi karatu shine babu ma ja'a fi shaybi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke bayani cikin abin da ya zo na furfurar manzon Allah, tsira da abinci sabbata a gare shi. Mun bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya da furfura, sai dai hadisan sun tabbatar da cewa furfurar da ke jikinsa ba ta da yawa, furfura ce kaɗan. Sahabbai sukan ce suna iya girgawa, wani ya yi kirdado ya ce bata wuce guda 10 ba, wani sahabi ya ce bata wuce guda 14 ba, wani ya ce dukkan adadinta bai wuce guda 20 ba. Kuma idan muka duba, Allah ta'ala ya rayar da shi akalla shekara 63 a duniya, amma furfurar da ke jikinsa ba ta da yawa. Na farko, ɗabi'ar mu na mutane muna da kin furfura, tare da cewa sababin da ke kawo furfura kala-kala ne, wanda mun yi bayani mai tsawo a karatun baya cewa daga cikin abin da ke kawo furfura, na farko akwai stress, wato wahala da kuma gwagwarmaya ta rayuwa, musamman wanda take da buƙatar tunani mai zurfi da tunanin a cikinsa akwai damuwa. In ma ya zama wannan stress din na alkhairi ne, in ma na sharri ne, duk yana iya faruwa. Na biyu, akwai shan wasu ababe munana suna iya kawo furfura, kamar shan taba da makamantansu, suna iya canja gashin mutum. Na uku, akwai halitta. Akwai wanda tarihin gidansu bisa ga tsarin halitta suna da gaggawan yin furfura, za ka ga duk daɗin da suke ji ko duk sauƙin rayuwa za su yi furfura. Na huɗu, akwai ta'asirantuwa da wani abu, kamar yadda Annabi tsira da abinci sabbata a gare shi ya tasirantu da Suratul Hud da Suratul Waqi'a da Idan Shamsu Kuwirat da makamantansu, suka sa furfura ta fito a jikinsa. Waɗannan na daga cikin dalilai na shari'a ko kuma dalilai waɗanda bincike ya tabbatar da cewa suna iya sa mutum ya yi furfura a rayuwarsa. Musamman furfura da take da alaƙa da shekaru. Annabi tsira da abinci sabbata a gare shi ya bayyana cewa tana da falala irin nata, musamman wanda shekarunsa suka ja, Allah ta'ala ya sa furfura ta fita a jikinsa. Yanzu za ka ga wasu daga cikin dattawa da wanda suka tsufa, akwai wanda hatta dayin suke yi da bakin mai don kada a ga furfura. Amma asalinta idan ta bayyana a jikinka saboda shekaru, sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Don hadisi da ke cikin Sunan na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta cikin littafin sa na Sahihu At-Tirmidhi, Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ce: "Man sha ba shaybatan fil Islam kanat lahu nuran yawmal qiyamah." Dukkan mutumin da yayi furfura a cikin musulunci, yana musulmi, har ya rayu a musulunci, yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana sadar da zumunci, ayyukan alkhairi yana yin iya gwargwado, yana zuwa wajen wa'azi, yana koyon karatu, har furfura ta bayyana a gare shi kuma yana cikin bautan Allah, fiyayyen halitta sallallahu alaihi ya cewa wannan furfura za ta zama haske ne gare shi gobe kiyama. In ya tashi a filin kiyama za ta riƙa haskaka shi, bi ma'ana za ta zama sanadi na jawo masa rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Don duk inda a filin kiyama aka ce haske ya bayyana ga mutum, to kalma ce da ke isharar cewa za ka samu rahama. Inda ake tsananta mutane, kai za a sauwaka maka. Abin da ke tada hankalin wasu, insha Allah ta'ala kai hankalinka zai kwanta. Za ka yi ce duk wanda ya furfura a musulunci, to wannan haske ne gaba gare shi gobe kiyama. A wata riwaya kuma ya ce: "Man kanat lahu man shaba shaybatan fi sabilillah kanat lahu nuran yawmal qiyamah." Yace wanda yi furfura a tafarkin Allah, ko ya tasirantu da Qur'ani, ko yana cikin bautan Allah ya furfura, ko kuma harkar karantarwa ta sa ya tsufa.
Annabi ya ce wannan wahalar da ya fito da furfura a jikinsa zai zama haske gare shi gobe kiyama. So da haka, ala ayi halin, idan shekarun mutum suka jaye furfura, ba abu ne na kyama ba, abu ne na aibi na a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan. Rahama ce, ana kuma tsammanta wa mutum rahama, tare da cewa yadda na faɗa, wani ya fi wani yin furfura. Mu duba fifiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, shekararsa 63 ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma a lokacin furfura a jikinsa tsinta ake yi. Amma a yau akwai wanda ba su wuce shekara 50 ba, amma furfurar da ke jikinsu ta fi bakin gashi. Ina da aminin da tare muka tashi da shi, wanda ina kyautata masa zato, kuma amini ne na kusa da ni. Idan na gan shi har tsokanarsa nake, saboda ya fi yana da furfura. Tare muka tashi, amma furfurar ta ninka bakin gashi a jikinsa sau 10. So idan muka je taro haka za a yi, an san mun tashi tare, to nakan tsokane shi ko da mun dan je wajen na ce yayi wani, sai ce wannan kawuna ne. Sai dalili ya ce a abokinsa ne, ce in na ce kai abokina ne zan tsofar da kaina. To muka yi wasa da shi, ce a aboki ne, na ce ban yarda bai yarda ka zama kawu, saboda ba wanda zai kalle kai kalle ne ya tsammanin lokaci da aka tashi ko tare aka yi karatu ko ma aji da ake tun daga firamare har zuwa sakandare. To abu ne na halitta wannan, ba abu ne ka kyamata ba. Ita furfura ba a kyamanta. Idan Allah ta'ala ya baka ita, ka ɗauka wata rahama ya yi niyan yi maka don ta zama haske gaba gare ka gobe kiyama. Wanda kuma bai da ita, ba dalili ba ne ce zai je nemo wani mai ya fesa don ya furfura. Wannan ba daidai ba ne. Shi addini yana buƙatar yadda Allah ya yi ka, to ka riƙe shi a haka. In ba ka da shi, kar ka nemo. In kana da shi, kar ka ce sai ka kore shi. Duk wanda Allah ya fitar masa a lokacin, Allah ta'ala ya san lokacin ya fi dacewa da ya fitar da furfuran a jikinsa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, don haka furfura ke bayyana mana cewa ana tsammanin rahama ga mutum don tana zama haske gaba gare shi gobe kiyama. Ni da ku, Allah ta'ala ya haskaka mu gobe kiyama. Yawma tara al-mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma janna. A za mu tashi akan babi na shida. Na yi waiwaye ne a babi na biyar saboda alaƙarsa da na shida. Babi na shida, babu ma ja'a fi khitabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Babi da ya zo cikin bayanin khibab, shine kaman rini ko yin lalle na manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Shin fiyayyen halitta ya yi wa gemunsa lalle ko bai yi ba? Shin ya rina gemunsa ya koma farin gashi, ya koma ja, ko bai rina ba? Wannan shine babin zai karantar da mu. Na farko, matsalar cewa fiyayyen halitta ya taɓa sa wa gemunsa lalle ko bai taɓa sa ba, matsala ce khilafiyya. Matsala khilafiyya shine matsalar da waɗanda suka zo a zamanin da ya fi mu daraja da falala da imani da ilimi suka ƙara wa juna ilimi a ciki. Shine wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a. To sai a ce matsala ce khilafiyya. To wannan tun a zamanin da ya rayu, waɗanda ya rayu da su, akwai wanda suke ga ya yi wa gemunsa lalle, kamar wa? Kamar Abu Huraira radiyallahu anhu. Akwai waɗanda suke ga bai yi wa gemunsa lalle ba, na'am, kamar wa? Kamar Anas bin Malik radiyallahu anhu. Kaga duka sun rayu da shi, ɗalibansa ne, kuma sun ruwaito hadisai da dama gaba gare shi. Mutane ne da aka san su da imani, wa ma'a zalika sun kara wa juna ilimi. Wannan ya ce a ni ban yadda da yayi lalle a gemu ba, wannan kuma ya ce yayi. Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi shi ya rinjayar da cewa wanda ya ce yayi ya fi zama ƙarfin hujja akan wanda ya ce bai yi ba. A ka'idan malamai da aka samu mutane guda biyu da kowa a cikin su adali ne, maganarsa ta kai idan ya faɗa a ɗorar da ita, shaidarsa ta kai a karɓe ta, sai suka yi maganganu guda biyu. To kullum wanda yake tabbatarwa hujja ne akan wanda yake korewa. Misali yanzu idan na ce maka ka ga Mansur da ka zo nan yau, ka ga Mansur? Ustaz, ka gan shi? Ka ga Mansur? Misali tambaya wani na ce tabbatar, to ina yake? Eh, misali ka ga director Kiyari a yau a karatun da ka gan shi?
Malam, ban gan shi ba.
Yauwa, to gara ka faɗi gaskiya. Ya faɗa ya ce bai gan shi ba, sai in tambaye wani sai ya ce ya gan shi, kuma dukkan su biyu sai zama shaidan kuwa karɓaɓɓiya ne.
Wanda ya ce ya gani da wanda bai gani, suka ce wanda ya ce ya gani shine hujja, saboda akwai ƙarin ilimi a kai. Ai dan ka ce ban ga wani ba, bai ishara cewa wani bai zo ba. Idan aka ce ya taɓa lalle, sai ka ce eh, sai Abu Hurairah ce a ya yi wa gemu sa lalle, sai ana sai ce a'a, bai yi ba, ni ban gani ba. Kaga wanda ya ce ya gani ya fi tabbatar da hujja akan wanda ya kore, don ba zai yi ka ce komai ka gan shi ba. Mai iya yi wa ran da ya yi kai baka gan shi ba, amma shi wanda ya tabbatar ya gani. To shi sa a ka'ida idan aka samu tukka kaman wannan ya ce na'am, wannan ya ce a'a, to idan ya zama dukkan biyu adalai ne, wanda ya ce ya gani hujja ne akan wanda ya ce bai gani ba. Da wannan Ibnu Kathir rahmatullahi alaihi ya rinjayar da cewa lalle fiyayyen halitta ya taɓa yi wa gemunsa lalle. Sai ya ƙara da cewa kuma tun da mun amince ya taɓa yi wa gemunsa lalle, kullum ya yi? Sai ya ce a'a, ba zai zama kullum ba. Ai inda kullum ne da Anas da ke gidansa ya gani. Ce kenan sai zama kenan watakila wani abu ne da ya taɓa yi ko sau ɗaya ko sau biyu ko abin da ya kama da haka, shi yasa ya kawo wannan sabanin. Mafhum? Tayyib. Da wannan malamai suke cewa ana iya rinjaye da cewa ya taɓa yi, kamar Ibnu Kafir rahimahullah cikin Albidaya wan Nihaya ya rinjayar da hujjar cewa mai tabbatarwa hujja ne akan mai korewa idan aka samu dalili da ke tabbatar da tabbatarwa. Mafhum? Tayyib. Haka Imam Bukhari rahmatullahi alaihi cikin littafinsa, hadisi na 3275, da Imam Muslim rahmatullahi alaihi a littafinsa juz'i na 2 hadisi na 54, duka biyu sun tabbatar da cewa ko yayi ko bai yi ba, ya tabbata a sunna cewa idan mutum yana da kurkura da yawa, sunna ne ya sa wa gemun lalle. Amma idan kurkura ta yawa, in tsinci ɗaiɗaya ne a hango ɗaya a can sama, ɗaya ta ƙasa, ɗaya ta kudu maso arewa, haka ake irga ɗaiɗaya haka. To a nan suka ce ba sharaɗi ne sai ka sa wa gemun ka lalle ba. Amma ga wanda kurkurar ta fara mamaye fiskarsa, to ya halatta ko kuma sunna ce yi wa gemun sa lalle, saboda Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ce innal Yahuda wan nasara, lalle Yahudawa da Nasarawa ba sa rina gemun su, sai ce fa khalifuhum, da haka ku ku saba musu. Amma wajen rinawa kuma shari'a ba ta amince da a rina gemu baki ba, an hana. Sai dai ka yi rini launin da ke kaman ja ko kuma launin da yake dark brown. Mafhum? Tayi, wannan shi ne. Amma ba kuma ka je kawai ka yi ta dayin ka tsufa kurkurar ta fito kuma ka ce dole sai ka zama saurayi kamata ba. Ka san waɗanda suka tsufa sun fi son a ce su samari ne. Jiya na ziyarci wani, na kai ziyara wajen wani ƙanin kakana na wajen mahaifi. Muna magana, na ce shekarunka sun kai nawa? Ce za su kai 100. Shi kuma a wurin kakanmu shine ɗan auta a waɗanda aka haife su a Najeriya. To muna magana sai ya ce mu shi fa yanzu yana jin matashi ne kamata. Na ce yadda kake nan? Ya ce eh. Muna cikin taɗi sai yake tambayansa, mahaifiyar mahaifinmu za ka tuna yaushe ta rasu? Don mahaifina ban labari har yi rasu akwai information da ban samu ba. Sai ce ta rasu 1946. Ya ce mun shekara nawa? Nace 71 kenan a kirgen Gregorian, a kirgen musulunci ne da 72. Ya ce 72 ce. Ya ce fa har ya wuce shekara 30. Na ce a'a. Saboda shi yana ga abu kamar yanzu ne, sai yana mamaki. Na ce 72? Ya ce a ai na tuna na fito waje kaza, na zo na ga an taru gaba na faɗi, sai aka ce mun wance ta rasu. To kaga maganar 75 yana ga kaman wasa, amma kuma tun da ni ce yake wai Musa ohi ne abokanai, na ce a'a, ni ba abokin ku ba ne. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad da Ibn al-Qayyim rahmatullahi alai, juz'i na farko shafin 176, ya kawo maganganu da dama na magabata da suka kara wa juna ilimi akan falalan yi wa gemu lalle da kuma cewa fiyayyen halitta ya yi ko bai yi ba. Za mu tashi kan hadisi na 45 a wani bugu, wani kuma 46, wani ma zai iya kaiwa da bakwai. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن إياد بن لقيط قال أخبرني أبو رمثة قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مع ابن لي، فقال ابنك هذا؟ فقلت نعم، أشهد به. قال لا تجني عليك، لا يجني عليك ولا تجني عليه. قال ورأيت الشيب أحمر. قال أبو عيسى: هذا أحسن شيء روي في هذا الباب وأفسر، لأن الروايات الصحيحة أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يبلغ الشيب. وأبو رمثة اسمه رفاعة بن يثرب التيمي. Wannan hadisi daga Ahmad bin Mani' قال حدثنا حسين قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن إياد بن لقيط قال أخبرني أبو رمثة. Abu Rimsa shine aka faɗi sunansa a baya, Rifa'a bin Yathribi. Rifa'a shine asalin sunansa, bin Yathribi ishara ne zuwa ga ɗaya daga cikin sunayen Madina a da, ya ahala Yathriba. Amma Qur'ani sai hana a kira Madina da Yathriba saboda akwai muzantawa. Fiyayyen halitta ya hana da cewa kada a kira ta da Yathrib, a riƙa kiranta da Almadina. So asali ishara ne zuwa ga Yathribin nan ya koma zuwa ga Yathrib na garin Madina ne, wato asali ɗan garin Madina ne. Malamai sun ƙara wa juna ilimi akan mai hakikanin sunansa. Abin da fi tabbata shine Rifa'a bin Yathribi. Wannan magana ita ce Imam Bukhari rahimahullah ya tabbatar, haka Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, haka Ibn Hibbana rahmatullahi alaihi, suka ce sunansa na asali shine Rifa'a bin Yathrib, amma ana masa alkunya da Abu Rimsa. Akwai magabatan da alkunya su ta fi shahara fiye da sunansu. Kamar in an ce alkunya shine a ce baban wani. Muna da wannan ɗabi'ar ko a Hausa, a ce baban wani, kanin wani. Kamar da, saboda lokacin da ake da ladabi, zai wahala ka ga sa'an babanka a unguwa ka ce masa Malam Muhammadu, sai dai ka ce baban Ibrahim, baban su Aisha, baban wance. Amma yanzu sai ka ga yaro daga ya ga mutum sai ce, yana gani sai ce me wani, sai kira shi da sunansa. Amma da ba a yi. Kuma kakan ɗauki baban abokinka ko makwabcin kuma da ya zama ya haife ka a matsayin babanka ne. Shi yasa a da mun tashi za ka ga idan kai laifi makwabci zai dake ka, idan ka gudu ka shiga gidan kuma babar ka sai ta ɗauko ka sai ta miƙa masa. Yau kuma ka ga ɗan makwabcin ka ya laifi, ka ɗan buge shi kaɗan ɗan ya ladabi, to sai ka ga sammaci ana neman ka a kotu, ko ka ga motar 'yan sanda a ƙofar gida za a fita da kai. Wannan shi yasa tarbiyya duka ta lalace. Mun ɗauka wai so ne, ba so ba ne. Shine wai ka ƙi naka dubu su so shi. Wani lokaci ɗaya sai a nuna kaman ba son su ake ba. Duk abin da zai sa su zo mutane sai an tilasta su yi shi. Amma in ka musu gata yayi yawa, to kuma sai ya lalata su. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Kale ya ce, shi Abu Rimsa ne kenan, ya ce ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, na zo wajen manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi, ma'a ibnin li, ya ce tare da ɗana, ma'a ibnin li, ma'a ibnin li shine tare da ɗana, na zo wajensa. Da wannan magabata suka ce iya daga cikin ladabi na tarbiyya zuwa majalisin ilimi da yara ƙanana. Kaga ai cewa na je wajen fiyayyen halitta tare da ɗana. Mafhum? Tayyib. Kaga ai duk inda aka ce majalisin fiyayyen halitta ai waje ne na ilimi. Ko ba komai za a ta tambaya ana ba da amsa. Wannan yasa daga cikin ɓangaren tarbiyya a riƙa yawaita jan yara ƙanana zuwa wajen majalisin ilimi suna jin wa'azi da ake yi. Shi fa harkan addini koya ake. Idan mutum fa bai koya ba yana yaro, ya kai shekara 20, ka ce za ka sashi ba zai yi ba. Yanzu akwai wanda gaba ɗaya bai taɓa sallar jami'i ba. Idan ka kashi masallacin nan, daga an kira sallah, gabanin a shiga cikin sallar zai duba agogo sau 17. Sai duba har zuwa fara mai ta kalle kalle haka. Ana ikama yana kalle kalle, kuma ana fara ta da ikama zaka yana hamma saboda bai saba ba. Harkan addini sai ka saba. Wanda fa bai saba karatun Qur'ani ba, in ka bashi Qur'ani ya riƙe, a minti 5 zai ja gundure shi. Amma kai a minti 5 kana jin ma baka shiga cikin madarar daɗin ba tukunna. Amma shi bai saba ba. Wanda bai saba azumin nafila ba zai yi rana ɗaya kace ya fara kaga ya fara yi ba. Shi harkar addini tarbiyya ne, to yara sai an tarbiyyantar da su. Ka koya ‘ya'yanka yin azumin nafila idan shekarunsu ya kai su yi. Koya musu sallah qiyamul layli. Yaro ya tashi ko minti 30 ya yi kai ko minti 15 ya riƙa koya, ƙarfe 4 ne, 4:30 tashi, sai ya ɗanyi qiyamul layli, sai ya koma can ya kwanta. Idan ya saba, ran da aka ce kada ya yi ba zai iya zama bai yi ba. Na zauna da mahaifina, ƙoƙarin da yake na san ni ba zan iya ba. Tun da muka tashi a 70s har lokacin da Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa, shekara 5 yau muke magana da wata 3 da yan kai.
Ban taba ganin ranar da ƙarfe 2 na dare bai tashi ya kiyamun laila ba. Ban taɓa gani ba. Ko ba yi da lafiya, ko yaya za a yi, ko da rashin lafiya ne, zai tashi ya bautar Allah. Akwai time da ruwa ake daura masa drip a hannunsa, 80s, wallahi yana tashi ya sallah a zaune, ba zai iya haƙura da kiyamun laila ba. Kaga dai mutumin da ke daure da drip, ai uzuri ya kai iyaka, amma ba zai iya yi ba. Idan wani lokacin ya ko bacci yake je ya ce ba zai iya bacci ba. Daga lokacin tashin sa yayi ba zai iya bacci ba. Ko a halin da ba zai ibada ba ne, to bacci ko ba zai yi ba, saboda an riga an saba lokacin ba a bacci. Amma wanda bai saba ba, ka tashi da asuba ya sallah, ba ma ka tashi shi ba, kai ma da ka tashi mamaki yake. Haka ka tashi shi kai abin mamaki ne. Kuma in kai magana sai ce wallahi ni haka Allah ya ni, ba na iya tashi da asuba, kuma har miƙa yake yi. Amma ba zai iya tashi daga nan Abuja ya sayi tiket ya tafi Ingila ya je kallon wasan Manchester United ko Manchester City. Zai iya wucewa Spain ya tafi Barcelona ko Madrid ya kalli ƙwallon kafa. Zai iya zuwa Germany ya kalli ƙwallo kuma ya kashe kuɗin. Amma shi yake mamakin kai ka tashi kawai a cikin estate ɗin ka shiga kai sallah, sai yake mamakin ka. Amma baya mamakin ya sayi tiket miliyan 1 da yan kai, ya je ya biya kuɗin stadium fan 150 ko 300 ko kuma euro 250 ko 300 ya kalli ƙwallo. Shi yana mamakin naka, amma baya mamakin nasa. Saboda me? Saboda shi nakan da kake bai saba ba, ba a tarbiyyantar da shi ba. Wancan kuma ya tarbiyyantu a kai shi. Kai kuma mamakin sa kake yi. Mutum ya sayi tiket 1.7 miliyan, ya je kama hotel yana biyan $300 ko pounds, sannan kuma ya waye gari ya je biya ya shiga 150, kuma ya je a ci su ba su yi nasara a wasan ba. Bakin ciki da bakin ciki, kuma ya zo ɗakin ba zai iya bacci ba, ya yi ta faɗa da mutanen hotel ɗin. Waye ce ku riƙa buga mu? Waye ce ku kaza? Sorry sir. Waye ce bai bacci a tashe ni ba? Saboda abin da ya kawo shi bai nasara ba. Amma yana can yana wannan hali yana mamakin ta yaya za ka tashi da asuba ka yi sallah, har ma ka yi qiyamul layl. Shi yasa ibada koya ake yi. Bayan shi ba imani ba zai yi haka kawai wai dan ka yi imani ka fara abu ba. Yanzu me yasa muke karanta ayoyin da sahabbai suka karanta da tabi'ai, amma aikin mu bai kai nasu ba? Don ba mu samu tarbiyyar da suka samu ba. Waɗanda suka riga mu suna da tarbiyyar da ba mu da ita. Shi yasa akwai wasu abubuwa da suna buƙatar discipline iyaka, in baka samu ba ko za ka kwatanta ba za ka iya yin sa ba. Kai ka amince nagarta ne, amma ba za ka iya ba. Don me? Don ba a tarbiyyantar da kai akan wannan ba. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ya ba mu ikon yi wa kanmu tarbiyya ta alkhairi da kuma ƴaƴanmu gaba ɗaya. Don haka sai je da ɗansa wurin. Faqala ibnuka hadha? Sai fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata gare shi ya ce, ɗanka ne wannan? Bi ma'ana a ibnuka hadha, yanzu wannan ɗanka ne? Tambaya yi masa. Faqultu, sai na ce, na'am, haka ne, ashhadu bihi, ina shaida cewa ɗana ne, ba na zargin komai, na tabbatar wannan ɗana ne. Sai ga fiyayyen halitta haka. Ƙala, sai ya ce, in ji fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, la yajni alayka, zunubin da yayi ko laifin da yayi ba za a yi hukunci a kanka ba kai babansa. Wala tajni alaihi, kuma kai zunubin da kai ba za a yi hukunci a kansa ba. Wannan iya ishara zuwa ga ayoyi biyu a Qur'ani kenan, Suratul An'am da kuma suratul Najm. Wala taziru waziratu wizra ukhra, shine wata rai ba ta ɗaukan zunubin wata rai. Kowa kayansa yake ɗiba ya je filin kiyama da shi. Zunubin wani ba zai hau kan wani ba. Hikimar fiyayyen halitta da ya karantar da wannan, kaga an taru a majalisinsa, shi majalisinsa na ilimi ne. Ana zuwa kaga babu tambayar ma sai fara ba da fatawa, wannan ɗanka ne? Na'am. To zunubinka ba zai hau kansa ba, zunubinsa ba zai hau kanka ba. Dalili shine a jahiliya idan uba ya yi laifi, idan hukuncin kisa ne, sai doka ta amince ce a kashe ɗansa, sai a kashe. Idan uba ya laifi, zai iya ba da ya mace a kashe. Zai iya ba da, ana iya ɗaukan wani ya ɗauki laifin wani. Shi da kansa zai zaba ya ce tun da laifin an kiyaye mini, to ku ɗauki wani ku halaka shi. To da musulunci ya zo sai ya ce babu wannan. Duk wanda ya tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai daka. Idan kai laifin a kanka zai kare, idan ɗanka yi a kansa zai kare. Wannan shine kwa adalcin addinin musulunci.
Shi yasa duk duniya babu wani addinin da ya zo kusa da addinin Musulunci a adalci balle ya kai shi. Wannan shine kololuwar addinin Musulunci a ɓangaren adalci. Shi yasa ya ce laifin wani baya shafan wani, sai bata abin da suka yi imani da shi na jahiliya cewa laifin wani na shafan wani. Kala ya ce wa ra'aitu shayba ahmar, sai na ga furfura a jikinsa. Shaiba, in an ce shaib shine furfura, amma ahmar kuma sai na ga furfurar ta zama ja. Idan aka ce ta yi ja, me ake nufi? Shine ana kyauta da zaton an sa lalle. Mafhum? Tayyib. Amma waɗanda kuma suke ga ba lalle ya sa ba, kamar irin su Anas bin Malik radiyallahu anhu, suka ce wannan jan da yayi yana yawan sanya turare a jikinsa. To turaren da yake yawan sanyawa sai fara rina gashin safarin yana koma baki, tare da cewa farin ɗan kaɗan ne, gaba ɗaya adadinsa bai kai 20 ba. In ya kai haka to bai wuce ba. Kaga a ce dukkan mutum har zuwa gemunsa har zuwa haɓarsa gashi ƙwaya 20 ne a jikinsa fari, ai bai yawa ba, kwata kwata bai yawa ba. Yanzu akwai masu shekara 30 da nasari suna da furfura sun fi guda 100 a jikinsu, kuma halitta ne na gidansu, ba yadda suka iya. Mafhum? Tayyib. Kana Abu Isa, Abu Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alayhi ya ce hadha ahsanu shay'in, wannan shine mafi ingancin abu ruwiya da aka ruwaito, sai ya gina shi a fi'ili madi mabni lil majhul. Shine mafi ingancin abu da aka ruwaito fi hadha bab, a cikin wannan babi na sanya lalle ga fiyayyen halitta. Wa afsar, kuma shi yafi bayani. Kalmar afsara bi ma'ana huwa abyan shay, shine abin da yafi komai bayyana hukuncin fiyayyen halitta, shin ya sa wa gemun sa lalle ko bai sa ba. Sai Abu Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alai ya ce li anna riwayat sahiha, saboda riwayoyi ingantattu sun tabbata annan nabiya, lalle annabi lam yablughi shayba, adadin furfurarsa bata kai ma a sa mata lalle ba. Shine adadin furfurar bata kai a sa lalle ba. To shi Imamu Tirmidhi rahmatullahi alai yana goyon bayan fahimtar Anas bin Malik radiyallahu anhu. Shine yana ga furfurar da ke jikin fiyayyen halitta bata kai a mata lalle ba. Kaddara furfura ne gindin kunnen ka aka samu gashi fari ɗaya, kasa da shi sai aka samu ɗaya a nan kan kumatunka, nan ƙarƙashin haɓarka sai aka samu ƙwaya biyu can kasa, a nan ta gaba sai ɗaya fito, a nan ɗinka sai ɗaya fito, a kan kanka sai aka samu ɗaya ɗaya a jefe kamar guda bakwai, da aka tara sai aka samu guda 21 misali. Ya kai a masa lalle? Shi na ga wannan bai kai sai an yi ba, saboda inda ya taru waje ne haske ya bayyana sai a yi lalle sai ya koma ja, ko kuma ya koma ja da ya surku da baki. To a fahimtar Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alai, kaman iya ishara zuwa ga cewa ya fi fahimta irin ta Anas bin Malik radiyallahu anhu. Amma fahimtar Imam Abu Hurairah rahmatullahi alai akan ta Ibn Kathir rahmatullahi alai ta cikin Al-Bidaya wan Nihaya. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alai ya ce hadisi ne sahihi cikin littafi ta hakikinsa na Shama'ilun Nabi. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Wallahu ta'ala a'lam. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن شريك عن عثمان بن موهب قال سئل أبو هريرة رضي الله عنه هل خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قال أبو عيسى وروى أبو عوانة هذا الحديث عن عثمان بن عبد الله بن موهب فقال عن أم سلمة رضي الله عنها. Wannan hadisi ya zo daga Sufyan bin Waki, ya ce daga babansa, an Sharik, daga Sharik, an Uthman bin Mawhab, daga Uthman bin Mawhab qali ya ce su'ila Abu Huraira, an tambayi Abu Huraira radiyallahu anhu, me asalin sunansa? Abdurrahman bin Sakhr. Yana daga cikin sahabban da alkuniyarsu ta fi shahara fiye da sunayensu, a ce baban wane, kamar yanzu Abu Sa'id al-Khudri, kaga ai baban Sa'id ne al-Khudri, amma shi ya fi shahara fiye da sunan. Me sunansa? Abu Sa'id al-Khudri shine Sa'ad bin Malik bin Sinan, shine asalin sunansa Sa'ad bin Malik. Kamar Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, baban Musa al-Ash'ari, me asalin sunansa? Abdullahi bin Qais radiyallahu anhu. Kaga sunan ya fi shahara. Kamar Sayyidina Abubakar, ai Abubakar baban Bakar ne, amma mai asalin sunansa? Abdullahi ibn Uthman.
Radiyallahu anhu. Kaga yanzu na zo ce Abdullahi ibn Uthman radiyallahu anhu, zai wahala gane Sayyidina Abubakar nake. Ba za ka fahimci ina nufin dattijan arziki ba ne. Kuma ana maganar dattawan musulunci din su ne wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul, su ne asalin masu imani na farko. In aka ce maka dattijan arziki aka yi shiru, to a zamanin manzon Allah shine Sayyidina Abubakar. Duk inda ka ji na ce dattijan arziki radiyallahu anhu, to kowane dattijo bayan Sayyidina Abubakar yake, sai dai ba annabi ne manzo ba. Allah ta'ala ya samu adanshin su. Don haka ya ce an tambayi Abu Huraira, hal khataba Rasulullah, shin manzon Allah yayi sa ainihin lalle a gemunsa? Qala na'am, ya ce eh, yayi. Don haka Abu Huraira radiyallahu anhu ya daga cikin sahabban da ke tabbatar da cewa fiyayyen halitta duk da ƙarancin furfura da ke jikinsa yana sanya wa gemunsa lalle. Ga wanda ya ɗauki wannan fahimtar, idan kana da furfuran iyalinka ta ƙirga, saboda ka san iyalai da kiriniya wani lokaci suna da sha'awar su ƙirga gashin furfuran jikinka, musamman su nuna maka cewa ka kusa expiring, bare ka ƙara. Sai da ce ai ka tsufa, to za ka ga duk inda gashin furfura ya ɓuya a jikinka za ta iya gano shi. Wai dai a yi justifying cewa kai yanzu tsoho ne, in ba ka tsoho to magana ta ƙare. So da haka Abu Huraira, in kana na fahimtar ko da gashin kaɗan kaɗan ne za ka iya sa wa gemunka lalle, kamar yadda wancan hadithi muttafaqun alaihi tabbatar da cewa fiyayyen halitta ya ce a sa wa gemu lalle don a saba wa al-yahudu wan nasara, tunda su ba sa aikata wannan. Iya da kyau mu ga dattawan da ke tsakaninmu masu fararen gemu, muna roƙon Allah ta'ala ya sa haske ne gobe kiyama. Gabanin nan a je filin kiyaman su dage su riƙa sanya lalle din, iya da matuƙar muhimmanci. Na hango wanda dattijo ya sun da kai na murmushi ne ba su. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa rawa Abu Awana, Abu Awana ya rawaito hadha alhadith, wannan hadisi, an Uthman bin Abdullah, daga Uthman dan Abdullah bin Mawhab, fa qala, ya ce an Ummi Salama, wannan hadisi shi kuma ya ce daga wurin Ummu Salma ne radiyallahu anha, ita ce kenan fiyayyen iyalin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To kaga tunda iyalinsa ta kawo hujjan cewa ya sanya wa gemunsa lalle, wannan yake nuna cewa hujja tana da ƙarfi na cewa yayi, saboda abin da ya shafi halittar mutum ko kuma abin da ake yi a gida, iyali ta fi kowa sani. Zai wahala mutum ya fito waje iyalinsa da ce yayi wanka ka ce a bai yi ba. Mafhum?
Na'am.
Bai, saboda ta fi ka kusanci da sanin yayi wankan ko bai yi wankan ba. So Ummu Salma radiyallahu anha, wannan hadisi ya ishara zuwa ga cewa tana da fahimtar cewa fiyayyen halitta ya sanya wa gemun lalle. Kuma baya ga wannan ta ruwaito hadisin da ke bayanin cewa ku saba wa al-yahudu wan nasara wajen rina gemun ku ko kuma furfurar ku, saboda su ba sa yin wannan. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fi isnadi hadha al-hadith Sharik al-Qadi. A cikin wannan isnadi na wannan hadisi akwai Sharik al-Qadi, wa huwa kama zakara ahlul ilmi, kamar yadda ma'abuta ilmi suka kawo, sayyi'ul hifz, iya da mummunan hadda. Wa qad khalafahu ath-thiqat. Ath-thiqat jam'i ne na thiqatun. Thiqatun na daga cikin mutane malaman wanda yake adali a ruwaito hadisi. Faja'aluhu, sai suka sanya shi min musnad Ummi Salama, daga cikin musnad na Ummu Salma, wa huwa sawab, cewa wannan shine mafi inganci. Bayan Sheikh Muhammad Nasir Albani rahmatullahi alai ya kawo hanyoyin hadisan da dama. Akwai hanyar hadisi na Abu Awana, shine riwaya na Ummu Salma radiyallahu anha. Akwai hanyar Salam ibn Abi Mutai wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari hadisi na 5897, wanda Ummu Salma radiyallahu anha take cewa Abdullahi Usman bin Abdullahi ibn Mawhab yake cewa mun shiga wajen Ummu Salma sai ta ciro mana gashi daga cikin gashin manzon Allah haka a hannun da, sai ta ce ga gashin manzon Allah. Da muka karɓa sai muka ga an yi lalle a jikinsa. Bi ma'ana ta kawo gashin ne sili kamar ɗaya ka ce, amma sili ɗayan kamar mai kurkura ne, amma wanda aka masa lalle. So da haka wannan shine hanyar da ya zo ta ɓangaren Sallam ibn Abi Muti.
Sai kuma hanyar Isra'il ibn Yunus, wanda shi ma Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ya kawo. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ne ya tara hanyoyin gaba ɗaya cikin littafinsa ta hakiki na Shama'ilun Nabi, sai ce hadisin ba ma kawai hasan ba ne, hadisi ne sahihi, hadisi ne mai inganci. Wallahu ta'ala alam bisawab. حدثنا إبراهيم بن هارون قال أنبأنا النضر بن زرارة عن أبي جناب عن إياد بن لقيط عن الجهدمة امرأة بشير بن الخصاصية قالت: أنا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج من بيته ينقض رأسه وقد اغتسل وبرأسه ردع من حناء، أو قال ردخ، شك في هذا الشيخ. Wannan hadisi shi ma zo cikin at-Taqrib, juz'i na 2, hadisi na 562, wanda shi ma magana mafi inganci Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya ce hadisin iya da illa a cikin isnadinsa. Shi ya tafi akan hadisi ne da'ifi, hadisi da'ifi ba a kan hujja da shi, sai dai mai iya yiwa ne a samu wasu hadisai ingantattu da suke tabbatar da abin da hadisi da'ifin ya faɗa. To a nan sai aiki da hadisai ingantattu, ba hadisi wanda yake mai rauni ba. Hadisi mai rauni, magana mafi inganci, ba aiki da shi, shi bai zama hujja, saboda duk ƙarfin, duk yadda ka ɗauki hadisi mai rauni, to zato ne, kuma zato Allah ta'ala ya kora cewa zato zai kai mu ga fahimtar gaskiya. Yasa in yattabi'una illa dhanna wa inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a. Ba su bin komai sai zato, zato kuma bai kaiwa zuwa ga fahimtar gaskiya. So duk mutumin da ya riƙe zato da yawa a rayuwarsa, za ka ga yana zama nesa da gaskiya. To in hadisi mai rauni ne, to kana cikin zato ne, ko ya tabbata annabi ya faɗa ko bai faɗa ba. To duk abin da za ka yi nemi hujja da hadisi da'ifi, to ina tabbatar maka akwai hadisi ingantacce wanda yake tabbatar da wannan ko yake kore shi. Hadisi ingantacce shine hujja, hadisi mai rauni ba hujja ba ne a musulunci. So da haka mu kafa hujja da hadisi wanda yake mai ƙarfi. Ma iya fassarawa a taƙaice. Yace ana ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Wa kenan? Shine ita Aljahadama, sunan mace ce, Aljahadama sunanta, imra'atu Bashir ibn al-Khasasiyya. Asalin zuriyarsu shine al-Khasa, asalin sunan shine Al-Khasasa ibn Amr ibn Ka'ab. To wanda ke da nasaba zuwa ga Al-Khasasa sai a ce Al-Khasasiyya, amma asalin mai suna shine Al-Khasasa bunu Amri bunu Ka'ab. So duk wanda ya shiga wurin sa a ce Ibnu Khasasiyya. Mafhum? Tayyib. Qalat, tace ana ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni na ga manzon Allah tsira da miji sabbata a gare shi, in ji ta, ya kharuju min baiti, yana fitowa a gidansa, yanfudu ra'sahu, yana kaman zubar da ruwa haka, kaman ka riƙa fyace ruwa a kanka. Wa qad ightasala, alhali yayi wanka. Wa bi ra'sihi, akan nasa sai na ga rad'un min hinna, rad'un min hinna ko kuma rad'un, kalma biyu ne, ɗaya ainun din babu dugo, ɗaya da dugo. Wannan shine shakkun minar rawi, wato mai ruwaito hadisi ne yake kokwanto shin kalmar rad'un ne ko kuma rad'un. Shine a samu rad'un ne ta faɗa ko rad'un, wato wanda ya ruwaito hadisin ne yake kokwanto. Mafhum? Wa yake wannan kokon ke kenan? Shine wanda ya ruwaito hadisi, malamin Tirmidhi, shine Ibrahim bin Harun. To shi wannan Ibrahim bin Harun na farkon isnadi, wanda daga wurin sa Tirmidhi ya ruwaito, shi yake kokwanto a hadisin cewa aka yi rad'un min hinna ne ko kuma rad'un min hinna. Akan wannan dugo ɗaya ne ake kace na ce. Amma Sheikh Muhammad Nasir Albani rahmatullahi alai ya ce abin da ya tabbata a larabcin da kuma wasu hanyoyi da suka aiki da wannan hadisi din sun kawo rad'un ne ba rad'un ba. So haka abin da ya tabbata shine rad'un. Kalmar rad'un kuma shine abin da aka rina shi da za'afaran, shine kamar a samu lalle sai a sirka shi da za'afaran sai a rina wurin. Don aka rina wurin sai kaga ya zama kamar dark brown. In lalle ne kadai ba a sa komai ba, to yakan zama ja ne. Amma aka saka za'afaran da wani abu da ake kiransa wars, In aka hada aka yi, to sai ka ga ya zama ja ne amma mai tsananin duhu a cikinsa. To nan duka ba laifi ba ne, ya halatta idan za a yi rini din a saka wa lalle za'afaran ko kuma wars a cikinsa a rina. Ba zai mai da shi baki kirin ba dan shi aka hana, amma dan ya mai da shi dark brown babu matsala a cikin wannan. Mafhum? Tayyib. Shi kalmar hinna kuma shine kalmar lalle, hinna'u. So abin da ya tabbata shine rad'un. Mafhum? Tayyib. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا حميد عن انس قال رأيت شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم مخضوبا. Wannan daga Abdullahi ibn Abdurrahman قال ya ce حدثنا عمرو بن عاصم, daga Abdurrahman dan Asim قال ya ce حدثنا Hammad bin Salama, daga Hammad dan Salama قال ya ce حدثنا Humayd, daga Humayd, an Anas, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu قال ya ce, inji Anas, رأيت شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم مخضوبا. Na ga gashin manzon Allah tsira da abinci tabbata a gare shi makhduban. Ma ma'ana makhduban? Na'am. Mun ce Anas radiyallahu anhu ya fahimtar manzon Allah bai wa gashin salalle ba. Anan kuma sai aka ce na ga gashin manzon Allah makhduban. Me muke fahimta akai? Wanda an rina shi. Akwai tukka da warware magana sa na farko da wannan ko babu? Gaskiyar magana babu. Abin da yake nufi a nan shine ba lalle yayi ba. Mahbuban ɗin nan ya rine ne saboda yawan sanya turare a jikinsa. Ai kaga ba yana cewa gashin iya fari sol ba ne, abin da yake nufi shi ya rinu amma ba lalle ya rina shi ba, yawan aiki da turare ne ya rina shi. Don fiyayyen halitta iya da tsananin son turare. Ai ya ce hubbiba ilayya min dunyakum at-tib wan nisa. Hadithin iya cikin sahiha. A duniyar ku an sanya mun son abu biyu, daga ciki sai ce akwai at-tib, turare. Yana son turare. Shi yasa iya daga cikin abu na sunna riko da turare ga maza ga mata. Mata musamman bayan lokacin al'ada da kuma a gida a sawa mai gida, ba kuma za a je anguwa ba. Kai din ma kuma ba duk taron ka kada ya kare a gida kuma wai kai sai zaka je anguwa. Tsakaninka da Allah sau nawa ka fesa tare ka zauna a wajen iyalinka? Mu yi wa kanmu adalci. Yadda aka ce ta maka gaye, haka kai ma aka ce ka mata gaye. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce yana yi wa iyalinsa gaye, kuma duk ustazancin ka baka kai Abdullahi ibn Abbas ba. Ko ka kai shi? Baka kai shi ba, duk ustazanci ba kai shi ba. Radiyallahu anhu yake cewa ina yi wa iyali na gaye yadda ita ma take mun gaye. Maza da yawa muna kuskure a nan. Mata suka yi ƙoƙarin yin gaya, amma shi zai zauna kullum kayansa gaban bakaniki. Kuma haka ko ba haka ke ba tsakani da Allah? Kuma kuskuren mu, kana dawowa gida da mai kyan masu ka kwabe da gaggawa, sai ka kwabe, sai ka ɗauko wacce rigar gaban ta gado sai ka saka ko ɗan dogon jallabiya. To yadda in ta yi gaye kai ma sai ka yi gaye, sai ka sayi turare sai ka zo ka ajiye. Wannan kai mai gida nan da kai sai ka ce wannan naki ne, iya na gida ne kadai, ba fita waje. To sai ga aurenka yana zanzan. To a nan yana ishara zuwa ga cewa gashin ya rinu amma ba da me ba, ba da lalle ba, sai dai da yawan aiki da turare ne ya rina shi. Mafhum? Tayyib. Qala Hammad wa akhbarana Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil qala ra'aytu sha'ra Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inda Anas ibn Malik makhduban. Anan wurin kuma ya zo ne daga Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil kale ya ce ra'aytu, na ga sha'ara Rasulillah, gashin manzon Allah tsira da miji su tabbata gare shi, inda Anas bin Malik, a wurin Anas bin Malik, makhduban, yana nan rinanne. Rinanne a nan wurin me yake nufi? Yana nufin wanda turare ya yawa a jikinsa. Shi ne abin da yake nufi. Akwai hanyoyin da wani hadisi ya zo daga wajen Anas din da wannan wurin, kamar riwaya ta Muhammad bin Sirin da kuma Thabit da Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah. Anan ma ya kawo wannan hadisi din. Sai dai a waɗanda kuma suka fassara wancan hadisi din Musamman hanyar Imamu Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah, suna fahimtar Anas bin Malik ya canja fatawarsa. A farkon ya kore rinawa, amma daga baya sai ya tabbatar. Mafhum? Tayyib, ana iya ajiye gashin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun ajiye shi. Abubuwan jikinsa duka ana iya ajiyewa. Amma bayan nasa yanzu ba za ka ajiye gashi na ko farce na ba. A wannan ba a yi. Na fiyayyen halitta ne. Suna iya ajiye gashinsa, hatta magani ana iya yi da shi. Wannan abu ne da yake keɓantuwa da shi. Amma ba zan yi askin ba ka ɗauki gashi na don muna shama'ilun nabi da kai ba. Ka sha dandruff ba ruwa na. Ba gaskiya ne. Kawai dai ba ka da lafiya na maka addu'a, as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Wannan shine sunna. Amma a yanzu ba za ka ɗauki wani mutum ka makalkale ka ce in ya cire gashi da shi za ka yi, in yayi kaki ka sha ba. Wannan cuta ne. Tsakaninka da shi mutumin shine koya ma qala Allahu qala Rasulullahi. To wannan shine ka ɗebi albarka a wurinsa. Ka ji ayoyi da hadisai suka ce sai ka ɗauki ka jami ka tafi. To shine zaman ka lafiya. Amma idan ka fara shan kaki kana shan yawu, to kuma wannan ka shiga wata rayuwa ka sai ka mutu da jahilci. Allah ta'ala ya kare mu. Za mu iya kammala babin ko? Sauran. قال حماد: وأخبرنا عبد الله بن محمد بن عقيل قال: رأيت شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم عند أنس بن مالك مخضوبا. Shine hadisi na ƙarshen ma kenan gaba ɗaya. To abin da ya tabbata magana ta ƙarshe akai shine cewa da dama daga cikin sashen sahabbai sun tafi akan fiyayyen halitta ya rina gashinsa, kamar fahimtar Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Kuma ya tabbata cikin Albidaya wa Nihaya na Ibnu Kasir rahmatullahi alaihi cewa wanda ya ce fiyayyen halitta ya rina gashi shi ya tabbatar da ilimi. Wanda ya kore ba za mu ce ya yi karya ba tun da amintacce ne, sai dai mu ce wataƙila shi bai ga lokacin da aka yi ba, wanda kuma ya tabbatar ya gani. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da annabinsa sallallahu alaihi wasallam. A gaba na gaba, na yi magana da ɗan uwa Malam Abubakar Sadiq da yake yin darasi ranar Lahadi a nan na Riyadus Salihin gobe, a kan za mu yi swapping rana. Insha Allah ta'ala wannan darasi idan muna gari kuma muna cikin rayayyu da lafiya, sati mai zuwa zai koma Lahadi. Nasa kuma na ranar Lahadi insha Allah ta'ala zai dawo Asabar daga sati mai zuwa. Na yi magana da shi, insha Allah ta'ala ya amince akan haka. Bukata ta ne, ina ga watakila idan Lahadin ne zai fi ɗan yi mun sauƙi akan Asabar ɗin. Na masa magana kuma ya amsa, Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna. So ina ga gobe darasinsa yana nan Lahadi ɗin. Amma in har ina nan ina da lafiya, to sati mai zuwa ya zama mai Lahadi ne karatun Shama'ilun Nabi, Riyadus Salihin kuma zai zama mai ranar Asabar insha Allah. Muna fatan da jagororin masallaci za su taimaka su isar da wannan zuwa ga al'umma ta hanyoyi da suka ga ya fi dacewa su isar da. Tare da namu na yi riga malam masallaci da shi muka yi maganar a babin ladabi na so na yi magana da su. Amma ba na nan yanzu na shigo Abuja. So ban samu time da zan yi meeting da su ba gabanin nan, kuma wataƙila in ya wuce zuwa sati mai zuwa ba za a samu daman yin haka ba. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Darasi sati mai zuwa ko kuma duk da muka haɗu zai zama akan kwalli ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sanya kwalli a idonsa. Wannan za mu gane cewa ya dace mu riƙa sanya kwalli ko bai dace ba, sai kowa ya shirya. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Ga wasu ɗan tambayoyi ɗaya ko biyu, babu laifi a kira sallah, sai mu karanta tambaya ɗaya ko biyu insha Allah ta'ala sai mu tashi.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan mai tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya kara wa malam imani, ilimi mai albarka, ya tsare ka daga dukkan sharri da musifa. Amin dan uwa, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ita ce, ina roƙon malam da ya mana bayani akan tawassuli da manzon Allah a wurin addu'a, ina ingancin wannan? Na farko, tawassuli shine kamar a ce ka roƙi Allah ya maka abu don annabi. Kalmar tawassuli ta zo a wurare guda biyu a Qur'ani. A na farko cikin Suratul Ma'ida aya 35 da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Na biyu cikin Suratul Isra aya ta 57, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila. A waɗannan ayoyi guda biyu Allah ta'ala ambaci cewa ya halatta za ka yi addu'a ka nemi tsani da zai sadar da kai zuwa ga abin da kake buƙata. Amma malamai na tauhidi da aƙida sun raba tawassuli gida biyu. Akwai at-tawassul shar'i, akwai tawassuli na shari'a da ya halatta. Akwai at-tawassul ghairu shari'a, akwai tawassulin da bai halatta ba a shari'a, shine at-tawassul bid'i kenan. At-tawassul shar'i yana kasuwa kashi uku. Kamar ka ce akwai at-tawassul lahi bil a'mal as-salihah, ka roki Allah da ayyukanka na ƙwarai. Kamar ka ce, ya Allah, muna sallah, muna azumi, muna ciyarwa, muna kaza, duk irin ayyuka na nagarta da kake, musamman ayyuka na taɗawwali wanda asalinsu ba wai kai sai wajibi ba ne, in wajibi ne babu iyaka, amma kai sai ka kai ƙololuwa wajen yin su, sai ka kira waɗannan ayyuka da ya Allah, ka ga na ɗauki nauyin marayu guda 10 da cinsu da shayarwansu da makarantarsu, ya Allah, saboda wannan abin da na yi don biyayya gare ka, Allah ka biya mun bukatuna. To wannan yayi, saboda ɗaukar nauyin marayu an ce mu yi, amma ba a ce ko ɗaya ko biyu ko uku ba, amma kai sai ka ɗauki 10. Irin shi ne tawassulin da wasu mutane uku suka yi don samu kansu a kogo, a kissa mai tsawo wanda na san kowa santa. Suka shiga cikin kogon dutse, ruwa zai sauko, dutse ya rufe su.
Kaga ai dai ya roki Allah ne da mai biyayya ga iyayensa, ɗaya kuma ga riƙon amana da ya roki Allah, ɗaya kuma ya samu ikon yin zina bai yi ba. Sai suka yi tawassuli da waɗannan ayyuka, sai Allah ya fitar da su. To shine ka roki Allah da wani aiki na ƙwarai da kai, ka kira aiki lokacin addu'a, sai ka ce ya Allah, wannan aikin don kai dai, Allah ka amsa mini. Na biyu, ana yin tawassul bi asma'ihi wa sifatihi, ana iya tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa, kamar ka karanta Qur'ani sai ka yi addu'a. Wannan tawassuli ne da sunayen Allah da sifofinsa, don Qur'ani sifatun min sifatillahi azza wa jalla. Sunayensa Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Wahhab, waɗanda suke da alaƙa da jinƙai da tausayi da bayarwa, sai ka roƙi Allah ya baka. Shi yasa sunaye suna da tasiri wajen addu'a. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. In za ka roƙi Allah, ka riƙa duba sunayen da ke da alaƙa da abin da kake so ka roƙa. In kariya kake nema, ka duba sunayen da yake nan Allah na kare mutum, sai ka kira su, sai ka roƙe shi ya kare ka. In arziki kake nema, sai ka kira sunayen Allah da ke alaƙa da azurtawa, shi Ar-Raziq ne, shi Ar-Razzaq ne, sai ka roƙi Allah ya biya maka. Idan laifi kake nema, rahama da jinkai, sai ka kira su Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimi, duka wannan sai ka At-Tawwabu, sai ka kira ka roƙi Allah ta'ala ya yafe maka. Idan kana neman aminci ne, zaman lafiya, sai ka kira sunansa da Al-Mu'min, As-Salam da makamantansu, sai ayi addu'a da su. To yana da kyau mutum ya lakanci sunayen nan, ya dage wajen addu'a, yana zaɓen su, yana roƙo lokacin da zai miƙa kokon baransa. Lokuta da dama insha Allah ta'ala ana dacewa da haka. Sai tawassuli na uku shine at-tawassul bi du'a'i rajulin salih, kayi tawassuli da addu'ar wani mutumin ƙwarai. Misali, ga wani mutum kana kyauta masa zato ne, a rama wane ne, a malam wane ne, a alhaji wane ne, kana ganin sa bawan Allah ne na ƙwarai, saboda babu kokonto addu'ar wani ta fita wani karbuwa. Shi yasa akwai da ma ba addu'a suke ba, rantsuwa suke yi su ɓaro ta, kuma sai Allah ya biya musu buƙatar su. Ai mun ga wanda a zamanin Muhammad bin Munkadir, masallaci ya shiga, an yi addu'a wajen sati 2 a Madina ba a yi ruwa ba. Lokacin yana gani ya shigo masallacin, ya zauna yana fila, sai daga ya ce ya Allah, mutanen garin Annabi sun roƙe ka ruwa, Allah baka ba su ba, wallahi Allah sai ka ba su, wallahi tallahi sai ka ba su. Muhammad bin Munkadir ya ce, nace wannan mahaukaci ne, ka ce wa Allah wallahi sai yayi, ka ce wa Allah wallahi sai Allah ya ba su ruwa. Ya ce bai sauke ruwa ba, sai na ga Allah ya yi ruwa. To su akwai bayan Allah na kware, ko ba su roƙa ba, suka ma suka rantse, sai Allah dan ya barranta da su kada su yi kafara sai shi yasa magabata aka ga a tsakiyar rani wata sai ga ruwa ya sauko, sai a ce wani koyayyen salihi ne, wani waliyi ya addu'a Allah ya amsa. Saboda akwai a waliyai, akwai su ko a wannan zamanin akwai, amma duk wanda ya zo zai ce ni waliyi ne, to ya tashi aiki. Ba sa yadda shi waliyin kace wali sai ce a'a, wannan ba waliyi ba ne. Amma kaga mutum ya ce ba mu ne waliyan, to akwai magana. In kai wasa sai yaudare kai maka cuwa-cuwa, amma su waliyan buya suke yi. To wannan shine na uku, ka roki wani ya maka addu'a. Ya halatta ka je ka samu mutum ka roƙe maka addu'a. Sahabbai suka fi zamanin manzo su yi mana addu'a. Annabi yana kan minbari sai musu addu'a. Ai mun ga mutumin kauye da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ana cikin fari a Madina, annabi yana khutba, ya ce annabi ka ce Allah aiko ka? Ya ce eh. Kuma tun da ka zo yanzu ga ruwa dai na zuwa, ka roki Allah ya mana ruwa mana. Manzo Allah sai daga hannu ya addu'a, bai sauke hannunsa ba, ruwan sama ya sauko. Na ji masu yi da gaske. Ita idan kana so ka addu'ar ka ta tasiri, to ka tabbatar a wurin Allah kai babban mutum ne. Wane ne babban mutum a wurin Allah? Ta yaya za ka gane a wurin Allah kai babba ne ko ba babba ba ne, kai mai daraja ne ko mara daraja? To ka duba shi Allah a wurin ka yake. Duk yadda Allah yake a wurin ka, to haka yake a wurinsa. Idan a wurin Allah magana sai ta ce kankan ta ƙarshe, ba ka ƙetarewa, kana biyayya gare ta, kana ƙaunarsa, kana bin umarninsa, daga an ce ka Allah sai ka ji ka nutsu. To idan ka duba wannan abubuwan in ka riƙe, to haka kake a wurin Allah. Shi ma yana ƙaunar ka, yana son ka, yana kare ka. Amma ba zai yi wa kai a karanta a ga ga wannan ayoyi ka wannan kuma ka ce Allah ya amsa addu'ar ka, ba zai yi ba. Hanya mafi saukin za ka gane darajar ka a wurin Allah shi ka tambayi kanka yayi Allah yake a wurin ka kake. Saboda
الله أكبر، الله أكبر.
matsayi da imani da biyayya.
الله أكبر، الله أكبر.
Allah ta'ala insha Allah ta'ala mu ma zai taimake.
أشهد أن لا إله إلا الله.